أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya yin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala yammacin Talata, 10 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 8 ga watan 11 miladiya ta 2021. Karatunmu na 2022 ba? Karatunmu littafin Al-Akhdari, ahalarin nan mun fara gangarowa fa. Dan wasu yan sattuka gaba kaɗan za mu sallame shi insha Allah. Za mu tashi da malaki cewa wa idza sahal ma'mum, idan mamu ya rafkanwa, auna asa, ko kuma mamu ya gengedi, aw zuhima ala ruku'i, ko kuma cincirindo yasa ya gagara yin ruku'u, huwa fi ghairi al-ula. Amma wannan abin ya faru da mamun ba raka'a ta farko ba ne, a raka'a ta biyu ko raka'a ta uku ko raka'a ta huɗu wannan abin ya same shi. Fa in qama fi idrakil imami qabla raf'ihi min as-sajdati thaniya, idan yana yayi kwadayin cewa zai yi riskan limami kafin limamin sai ya dago daga raka'a ta daga sujjada ta biyu ta wannan raka'ar. Idan limamu da matsalar ta same shi, misali ni ne yanzu ina sallah sai na rafkana, tunani ya min yawa, sha'anin yau da gobe suka min yawa, limami na har yayi ruku'u ban sani ba, duk ina tsefa aka yi ruku'u ni duk ban san an yi ruku'u ba ma, limami ne ya dago duk ban san abin da ya faru ba, limami na yayi sujjada ta farko duk ina tsefa ina kallon mutane na ta yi, amma hankali na ya tafi wani waje. Liman ya zauna, ina kallon liman ya zauna, to ya sake sujjada ta biyu, a lokacin sai na ankara, kai ashe fa sallah nake yi. To a nan idan zai iya yiwuwa na yi ruku'u, na ɗago, na je na yi sujjada ta farko, na ɗago, na samu limami na a sujjada ta biyu ya ɗago in biyo shi a baya, to shine sai in biyo shi. To shine malai yake faɗa, amma ya zanto wannan abun da ya same ka ɗin ba a raka'a ta fara bace, ya zamanto a raka'a ta biyu ko raka'a ta uku ko raka'a ta huɗu wannan matsala ya same ka, ko ba rafkanuwa kai ba, ana cikin sallah ne sai gingidi ya kwashe ka, ana sallar kana gingidi a zaune, a tsaye kai, a tsaye kake gingidin, baccin bai yi nauyi ta yadda baka san me ake ba, kai dai kana jin abubuwa hakan nan dai ga su nan kaman a cikin bacci, amma dai gingidi kake yi, har limamin ka yi ruku kai kana gingidi baka sani ba, liman ya dago baka sani ba, duk ana wannan harkar. To malai ya ce idan ka farka ko ne taba ka sai ka dan firgita, idan zai iya yiwuwa ka yi ruku'u, ka dago, ka yi sujjada ta farko, ka dago, ku haɗu da limamin ka a sujjada ta biyu, malai ce babu matsala sai ka yi haka ɗin. Ko kuma ka zo ka inda ake sallar amma masallacin an yi cikowa matuƙa da gaske, ka samu dai ka ɗan yi wani geggefe la hakan nan, ka ɗan karkace an mammatse ka dai ka yi tsayuwa. To amma da aka zo yin ruku'u sai zama mutumin da yake gefen damanka da wanda yake gefen hagunka, idan suka yi ruku'u kai ba za ka samu daman ka yi ruku'un ba. Ka san mutum yi ruku'u ai faɗin shi ƙaruwa yake yi. Haka sai gagara, sai zama inda za ka yi ruku'un na damanka da na hagunka sun cinye wajen.
Kayi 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 kai ruku'un ya gagara. To idan ana wannan halin aka dago aka tafi sujjada, nan ma babu yadda za ka yi sujjadar. To shine malai ce idan har zai iya yiwuwa irin wannan yanayin ka fita a sahun misali, ko ka tsallaka gaba, ko ka matsa baya, ko ka yi wata dabara da zai iya yiwuwa ta yadda za ka iya riskan limaminka, ka yi ruku'u, ka ɗago, ka tafi sujjada ta farko, ka yi ta, ka zauna, ka koma sujjada ta biyu, ku haɗa limaminka a nan. Maliki cewa to idan har kana da wannan damar, to ka yi ku tafi da limaminka, sallah ta riga ta yi, ba ƙabli a kanka ba baɗi a kanka. Mun gane karatun? Abinda maliki faɗin ƙwarin faɗa kenan. Shi ne ke cewa fa in tsama fi idrakil imami, yana da kwaɗayin cewa yana ganin yana da zato mai rinjaye cewa zai riskan limamin sa qabla raf'ihi min as-sajdati thaniya, kafin limamin sai dago daga sujjada ta biyu ta wannan raka'a. To abin da zaka shine kayi ruku'un, walahiqahu, ka je ka samu limamin naka a cikin sujjada ta biyu, ku haɗu a nan. Sharadin da shine kan limamin ka ya taso daga sujjada ta biyu, kai baka same shi ba, ka yi sujjada ta biyu, ka ce subhana rabbil a'la, kawai sai limamin ka ya dago, ka same shi, shikenan. Wa in lam yatma, idan har kuma kana ganin cewa a yadda limamin ka yake sallah sharp sharp ɗin nan ba zai iya yiwuwa ruku'u ya ƙwace maka, kuma liman gashi har ya shiga sujjada ta biyu ba, kai ka san yanayin limamin ka, ba ka da zato mai rinjaye cewa za ka iya kai ruku'u, ka ɗago, ka yi sujjada ta farko, ka zauna, ka yi sujjada ta biyu, ku haɗa limami a wannan wajen, kai ka san limamin ka ba irin wanda yake tsawo dogon sujjada ba ne, ba za ku haɗu ba. Idan ba ka da wannan tsammanin, tarakar ruku'u, malici abin da zaka shine wannan ruku'un da ta ƙwace maka din, kusa ruku'u ta ƙwace mai, to wannan ruku'un da ya ƙwace ma din ka batta kawai, ka batta. Wata biya imami imamuhu, ka je ka samu limamin ka a inda yake kawai. Wa qada raka'atan fi mawdi'iha, wannan raka'a da yanzu baka mata ruku'u ba, baka yi dagowa daga ruku'u ba, baka mata sujjada ta farko ba, duk ka tsallake wannan ababan gaba ɗaya, ka je ku da limamin ka sujjada ta biyu, wannan raka'ar ma ce ka ƙyale ta duka, saboda kaga ai ta rasa rukunai da yawa, ai ta rasa ruku'u rukuni ne, dagowa daga ruku'u ta rasa rukuni ne, sujjada rukuni ne ta rasa, zama tsakanin sujjada da sujjada rukuni ne ta rasa. Da haka sujjada kenan kwaye ka samu, yanzu ka bar wannan raka'ar gaba ɗaya kawai. Ina limamin ka yake? Yana sujjada ta biyu, kawai ka yi tazarci, ka je ka same shi kawai a nan, ku haɗu. In ku haɗu a wajen, abin da ya bi ba kawai sai ka bi limamin ka daga nan, wannan raka'ar gaba ɗaya sai ka kawo wata a madadinta gaba ɗaya. Ba da salami imamihi, malice bayan limamin ka ya riga ya sallama, to a nan zaka kawo raka'ar da ta ƙwace maka ɗin nan sai ka yi ta, babu wani ba'adi da zaka yi saboda wannan raka'ar ba ta cikin lissafi. Mun fahimta? Mali ya ce wa in saha anis sujudi, yadda muka yi magana akan ruku'u, idan kuma limam, idan kuma kai karab kanu, in karab kana game da sujjada, an yi ruku'u da kai, an dago daga wannan wajen, kawai sai ka manta cewa sallah kake yi, sai karab kana, liman kaga yanzu ya tafi sujjada ai, to kai shine wa in saha ani sujudi, idan karab kana ba a tafi sujjada da kai ba, au zuhima, ko kuma a cincirun da mutane sa na damanka da na hagunka ba su baka daman inda za ka yi sujjada ba, babu yadda za a yi ka iya yin sujjada, auna asa, ko gyangyaɗi ya kwashe ka, an yi ruku'u ka dago kawai sai gyangyaɗi ya kwashe ka, hatta qama al-imamu ila rak'ati al-ukhra, har limamin ka yanzu ka an yi sujjada ta farko da kai an dago, an gane, ko kuma an yi ruku'u da kai an dago, yanzu me next? Sujjada ba, sai baka samu kayi ba. Sujjada ta farko ba ku yi da limamin ka ba, liman ya dago ba yi da kai ba, ya dago da kai ba, an yi sujjada ta biyu ba a yi da kai ba, kaga za a yi yanzu? Malai yake cewa idan har kana ganin idan irin wannan abin ya samu daga ya faru da kai, wa qa hatta qama al-imam ila rak'ati ukra, har limamin ka ya gama sujjada ta farko ya dago, sujjada ta biyu ya dago, ya miƙe ya fara karatun raka'a ta gaba, ya zaka yi? Hatta qama al-imam ila rak'ati al-ukhra sajada in tama'a fi idraki al-imami qabla aqd ar-ruku'i. To yanzu kai yanzu an yi ruku da kai an dago, Amma sujada biyun nan gaba ɗaya liman bai da kai ba. Yanzu ya miƙe ya shiga wani karatun. To yanzu idan kana da zato mai rinjaye cewa limamin ne yana dogon karatu, zan iya yanzu me akan kai kayi ruku an dago da kai, to zan iya in yi sujjada ta farko in warware ta, in yi sujjada ta biyu in warware ta, in riski limami na a tsaye kafin ya yi ruku'u na raka'a ta gaban da ya shiga, zan iya. To yanzu babu matsala, in yi sujjada ta farko in dago, sujjada ta biyu in dago, in je samu limami na, ko da gwargwadon sakan ɗaya muka yi tare da shi a tsaye ya yi ruku'u na gaba, na samu sallar gaba ɗaya, babu ƙabla ba da a kaina. Shine abin da Malik ke faɗa. Amma sharaɗin shi idan a sujada ne, sharaɗin shi ne zamanto kafin limamin ka ya ƙulla ruku'u ku haɗu. Idan kuma ruku'u ne ƙwace maka, sharaɗin shi ne kafin limamin ka ya gama sujada ta biyu ku haɗu. Mun gane ƙa'idojin? Idan sujada ce ta ƙwace ma, kafin limamin ka ya shiga ruku'u na raka'ar gaba, to ku haɗu da shi. Idan kuma ruku'u ne ƙwace maka, kafin limamin ka ya ɗago daga sujjada ta biyu ta raka'ar da kuke tare, to ka same shi. In ka same shi ke na sallaka ta yi, babu kabili aka babu adi a kanka. Wa illa idan kuma kaga cewa ka yanayin limamin nan nawa, yaushe ni daga yanzu daga a matakin ruku'u nake, yaushe na yi sujjada ta farko na warware, na sujjada ta biyu na warware, har in tashi in same shi, kai imamin nan nawa gaskiya ina da zaton ba zan same shi ba kafin na ga wannan ayyukan, zai yi ruku'u raka'ar gaba, to tarakahu, kawai ka bar wannan ababen da suke gabanka. Sujada ta farkon ka batta, dagowar ka batta, sujada ta biyun ka batta, wa tabi'a al-imam, ka bi limamin naka kawai, wa qada raka'atan ukhra aidan, ka biya raka'a daban a wannan raka'a da yanzu ka hakura ita. Yanzu na san ba zan iya samun shi ba, to yanzu limami na a wani mataki yake? Yana matakin tsayuwa ba? Ni kuma ba kuma ta an yi ruku'u da ni na dago ba, me a kaina sujada biyu ba? Yanzu wannan tsayuwar da nake ta bayan ruku'u na rusa ta, kawai na maida ta tsayuwa ne tare da limami na raka'a da biyu. An fahimta kuwa? Ba gane ba? Misali, ni ne liman, ina jan sallah, mun yi ruku'u tare da kai, da muka dago daga ruku'u, me next a gaban mu? To na tafi sujjada, kai kuma sai gingedi ya kwashe ka. Da ya kwashe ka har na yi sujjada ta farko na dago, kana gingedi, baka san na yi ba. Nayi sujjada ta biyu, ba zan miƙe tsaye ba? Na miƙe tsaye, kai duk lokacin kana gingedi, can sai ka farka, sai ka ji ina karatu. Yanzu karatun da nake, ai ka riga ka san kenan na yi me kafin na zo karatun nan, na yi me sujjada guda biyu ba? Idan ka san yanayin sallata, zai iya yiwuwa har ka yi sujjada ta farko ka zauna, ka yi sujjada ta biyu ka zauna, ka zo ka same ni a tsayen nan mirku'u tare da kai, za ka iya yin wannan saboda ka san yanayin karatuna, to babu matsala, ka yi wa'annan ayyukan da suka ƙwace ma, ka zo ka same ni mu ci gaba da sallah, sallah ta yi, ba kabila kanka, ba ba da kanka. Yanzu ka fahimta? Shine. To amma idan ba za ka iya hakan ba, kai ka riga ka sai yin karatu na, daga na dago cewa nake alhamdulillah wa dalilin ayi wala salam, ka sai yin karatu na, ba zai yiwu har ka yi sujjada ka warware, ka sake sujjada ka zo ka sake, ka san ba zai yiwu ba. Kaga yanzu baka da tsammanin za mu haɗu a tsaye ba? To yanzu a inda kake ɗin nan, ba yanzu kai kana tsayuwar ɗagowa bayan ruku ba ne? Sujjada guda biyun da take gaban ka gaba ɗaya ka ƙyale su kawai, ka ƙyale su. Wannan tsayuwar da kake ciki a yanzu, ka maida ta tsayuwa ce ta bin limami a raka'a ta biyu. Yanzu waccan raka'a da ake bin ka bashin sujjada guda biyu, duk ka rusa ta kawai. Yanzu zaka biya bashin ta sukutum, kamar masabuki ne raka'a da ta ƙwace mai a sallah. Yanzu ka fahimce ni? Kamar wanda a sallah azhar ne ya samu raka'a uku, nawa zai ya samu raka'a uku, nawa ake mishi bashi? To kai ma haka ne, yanzu wannan ɗayan an biyo ka bashi dan ta ƙwace maka. Malai ce wa qada raka'atan ukhra aidan, zai biya raka'a daban. Wa haythu qada raka'ata fala sujuda alaihi. Malai ce to amma a lokacin da yanzu zai biya raka'a ɗayan da aka biyo shi bashi saboda ya gagara riskan limamin sa, ba zai yi riskan limamin ba, abin ya gagara. To yanzu wannan raka'a da zai biya, iya ita zai biya kadai.
Kuma babu wani qabla salam, babu wani ba'da salam da zai yi. A zahiri ka kula zaka kaman akwai wani abu na ƙari a sallar sai ba? Kaga ƙari shine kaga akwai ruku'u da yayi da dagowa, amma an ce yanzu wannan raka'ar gaba ɗaya ba ta cikin lissafi, amma kula yayi ruku'u, ya ƙara ruku'u a sallarsa, ya ƙara dagowa a sallarsa. Haka ne? Amma ka ce babu qabli babu ba'di, me yasa ba zai yi ba'adi ba? Wannan ƙarin baya cikin lissafi. Mun yi karatu a baya cewa dukkan wanda yake bin limami sallah yayi wani abu bayan limamin sa, to limami ya riga ya ɗauki masa. Al-imamu damin wal mu'adhdhin mu'tamin. Limami mai ba da lamuni ne akan sallar ka. Mun ce to yanzu liman ya lamunce ka, ai abin da ya same ka din kana bayan liman ne, to liman ya riga ya ɗauki maka kawai. Mun fahimta kuwa? Tunda dai kana bayan liman kai wannan ƙarin, liman ya riga ya ɗauki maka kawai, babu matsala. Da haka shi yasa ba sai kayi ba'adi ba, saboda limamin ka ya riga ya ɗauki ma. Malam, ka fahimta yanzu? Alhamdulillah. Amma sai malam ya ce illa an yakuna shakkan fir ruku'i aw sujudi, sai dai idan mutumin da ya samu wannan matsalar yana shakka game da ruku'unsa ko sujjadarsa. Yanzu kuma a nan ba wa matsala bace ta same ka, ba gingedi kai ba, ba rafkanuwa kai ba, ba wani abu ne bace kwashe ka ba, ba cincirundu yana kai yin sujjada ko ruku'un ba. Yanzu an zo ana tahiyya, kawai sai kake wani kokwanto, wani anya kuwa liman da nake bin nan ruku'u na raka'a ta uku mun yi ruku'u tare da shi kuwa? Anya ni ko ba daga tsayuwa liman yayi ruku'u ya bar ni sai da ya je sujada na bi shi ba? Kun gane sana? Anya kuwa sujada ta biyun nan a raka'a ta biyun nan an yi da ni da limami kuwa? Anya kuwa ba da aka yi sujada ta farko, kasa akwai zama ai, ba da aka yi wannan zaman limami na yayi sujada ta biyu ni ina zaune ba, na jira shi ya zo ya same ni, muka zauna tare, muka yi tahiyya tare, muka miƙe tare, aka shiga raka'a ta kurni. Anya ko ba haka ba ne faru da ni? Kun gane tambayar nan? Anya ko ba haka ba ne faru da ni? Kaga yanzu ka fara kawo shakka ne game da shin kai wani ruku'u kuwa, shin akwai sujada da kai kuwa? Kaga yanzu ba ka da yaƙinin faruwar abin, shakka kake, shin ka bari ko baka bari, shakka kake ba. To yanzu a nan ma ya ce a nan shine zaka yi ba da salam dan kawar da wannan kokwantan da ya same ka, amma ba raka zaka jefar ba. Dan duk wanda yake bin limami matakar ba bacci yake ba, ba rafkanuwa yayi ba, ba cincin ne hana shi jira, ai galibi abin da kake shine kana bin limamin ka dab da dab ne, abin da yayi zaka yi, abin da yayi zaka yi. To da haka sai da kuma goma sallah sai ka fara kokwantan, shin anya ma ko ni mun yi kaza da limamin nan? Yanzu wannan kokwantan da ya taso ma shi ake so ka yi ba da salam dan kai ka samu nutsuwa akan shi. Shi yasa ma ba a ce kai qabla salam ba. Ai ka kula, wanda yake tunanin an yayi ruku kuwa, an yayi sujada kuwa, asali me akan sa a sallah? Sallah ta yi ko ta ɓaci? A'a, sujada fa ko ruku'u fa rukuni ne fa. Kaga ai raka'ar ake bukatan ka jefar gaba da yayi. To amma sai ba a ce ka jefar ba, saboda kana bin limami a bisa zato kaso 99.9 na abin da ake tsammata maka, matuƙar baka samu matsala ɗaya cikin ukun nan ba, na cincirindo, na gyangyaɗi, na rafkanuwa, baka samu ba. Ka san lafiyar kalau, hankalinka daidai a jikinka, ka san ka bi limaminka gaba ɗaya. Sai bayan ka gama sallah sai shi ya fara gaya maka wasu abubuwa. Kaga in dai hali fara gaya maka wani abubuwan, a bisa abin da za mu furin jarwa shine duk abin da limamin kai kai ma kayi. To amma tunda wani kokonto yanzu ya shigo maka, me ya kamata ka yi? Sai a ce to kai abin da zai kawar ma da kokwanton. Hasali idan baka yi sujada ba, in baka kaga abin da ya kamata in ma yana buƙatan qabli ko ba'adi, ai ragi kai a sallah, ragi ko me yake buƙata? Qabla salam ba, tunda ragi ne ba. To a nan sai aka ce ba a ce kai qabli ba, sai aka ce kai ba'adi, saboda sallarka an fi tsammanin ta fi zama daidai. Aka ce to ka gyara sallah a wajen sallah dan ka samu nutsuwa kai din. Yaya? Kai ma yanzu zuhima ne? Kai din ma saha ne, kai ma ka arabka ne yanzu? Arabka na kake ko? An fahimce ni kuwa sosai? Na? Alhamdulillah. To shine ma ce illa an yakuna shakkan, sai dai idan shakka kake game da kai, anya kwami rukunin da liman, anya kwami sai nan da liman, in kana shakka a bayan sallah ta kammalu, to yanzu a nan sai kai ba da salam dan kai din ka samu nutsuwa.
An gane? Saboda ka samu nutsuwa a ranka aka ce kai ba'adi, kuma an ce kai ba'adi ne saboda dama sallah ana zaton ta riga ta yi, gyara ne a wajen sallah wanda bai taɓa sallah. Sannan malamai suna da maganganu guda biyu game da case na biyu da muka yi magana. Case na biyu shine wadda muka ce idan sujjada ce ta ƙwace mun, ban yana yi sujjada ba, limami na ya sujjada ta farko ya dago, ya ta biyu ya dago, ni ban samu na yi ba. Aka ce to idan zai iya yiwuwa, idan misali yanzu cincirundo ne sa ban yi ba, Malam Mustapha yana dama na, Alhaji yana haguna, sun matse ni. Kun fahimta? Da aka zo ruku'u na samu dai da ƙarfin tuwo mun yi ruku'un tare mun dago, amma da aka zo sujjada sai suka cinye space ɗin, sai suka hana ni sujjada. Kun gane? Yanzu an yi sujjada ta farko, su sun yi, sun zo sun zauna. An yi ta biyu sun yi, ba za a miƙe ba? Da suka miƙe, ƙasan ne za a koje kuma waje zai ishe ni yi me? Yawwa, kun gane karatun. To yanzu kaga abin da yake kaina shine limami na kuma yanzu ya me zai fara karatu ba? Aka ce abin da yake kaina shine na yi sujjada ta farko na dago, na sujjada ta biyu na dago, na samu limami na bai yi ruku'u ba. To malamai suka ce yanzu ina ne gabar da idan har liman ya ƙwace min a ruku'u na rasa wannan raka'ar? Malamai suka magana guda biyu. Wasu suka ce kafin limamin ka ya daura hannu a gwiwarsa, in dai ka samu limami kuka haɗa a kowace gaba, matuƙar bai ɗaura hannu a gwiwarsa ba, ai sai yayi haka kafin zai ɗaura hannu ba, kafin ya ɗaura sai ka ɗago kuka haɗu kuka tafi tare, suka ce ka samu raka'ar, ba matsala. Mun ji wannan? Wasu kuma suka ce a'a, ai ba ma ɗaura hannu ba ne matsalar. Shi ruku'u bai zama ruku'u cikakke sai lokacin da limamin ka ya ɗaura hannu a gwiwarsa, yayi tasbihinsa, ya ɗago. Kun fahimta? Shine tukunna yake zama shi ɗin ma yayi me? Yayi ruku'u. Yanzu idan limamin ka misali yayi ruku'u, yana cikin ruku'u sai alwalar shi ta warware. Kun fahimce ni? Alwalar limamin ka sai ta warware, bai ɗago daga ruku'u ba. Ku yanzu da kuke bin limamin ku wannan ruku'un, ai kaga dole ku ƙara shi abin da yake gaban ku sannan ku miƙe ai. Sai wanda ya sa Ashhab yake ganin cewa ɗagowa daga ruku'un shi yake ba wa limamin ka cikakken lasisi, shi ma ya ruku'un. Da haka idan ma ka yi wannan sujada guda biyun ka miƙe, an gane? Ka samu limamin ka yana ruku'u, kuka haɗa limamin ka, kun haɗa limamin ka hannunsa a gwiwa, kai ma Allah ya taimake ka saka hannunka a gwiwarka, kuka ɗago tare, suka ce shikenan ka samu raka'ar. Ba ɗaura hannun ba ne, ya zama kafin ya ɗago kun haɗu. In dai kun haɗu yana wani halin ruku'i, kafin ya ɗauki hannunsa a gwiwarsa, kuka haɗu kuka taso tare, suka ce ka samu. Mun fahimta kuwa? Malam sai ya ce wa man ja'at aqrabun, wa man ja'athu aqrabun. Duka mutumin da yana sallah sai kunama ta zo masa, au hayyatun, ko maciji ya zo masa yana sallah, faqatalaha, sai ƙoƙari ya ga kunaman nan kamun ta harbe shi, macijin nan kamun ya sare shi, bari ya kashe shi. Kawai sai ya ɗauki takalmi fafat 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 ya kashe maciji. An gane? Ya ɗauki wani ɗan sanda fafat ya kashe wannan kunamar. Eh, duka na sallah. Fala shay alaihi, mali ce babu komai a kanka, babu komai, illa an yatula filahu, sai dai idan aikin naka yayi tsayi, ka dinga bin kunamar daga nan har ƙarshen masallacin nan, fat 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 fat, kana ta bin tana guduwa, ko macijin yana ta lulu kana ta bisa, kun bi ta nan kun dawo, kun bi ta nan kun dawo, kun bi ta nan, duk dai ba kauce alƙibla ba, aikin naka yayi yawa. Au yastadbira alqiblata, malice kuma garin kashe macijin kana sallah kana kallon gabar, kawai sai liman maciji ya zo ya wuce tsakanin kafin guda biyu, kai sai ka ɗaga kafa. Garin neman maci ya kashe shi, tun kana ribas kana bin shi, ya zama abun fa ka tsorata, sai ka juya da baya. Kaga yanzu a nan ka bar kallon gabar ka koma kallon, ko ka koma kallon, ko ka koma kallon. To yanzu a nan Nan ne bata ma sallah saboda ka kauce alƙibla. Anan fa innahu yaqta'u. Malice a nan zaka yanke sallah da sallah ta lalace, ka tsaya ka kashe macijinka a hankali, bawan Allah, dama sallah ta ɓaci. Ka tsaya kashe kunamarka a hankali, idan ka gama gaba ɗaya sai ka dawo ka shiga ka fara sabuwar sallah. In ka yi raka'a uku kana cikin ta huɗu abin ya faru, gaba ɗaya raka'a hudun su rushe. An baka dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kashe maciji, a kashe kunama, saboda suna da dafi, suna da guba. Idan suka cake ka za su maka illa. Da yanzu idan ma baka kashe ba, in kunama ta harbe ka ko maciji ya sare ka, ai baka sai maka ci da sai idan sallar bai, sai dai kai irin tabi'ai ne. Eh, to in ba kai irin tabi'ai ba zamanin yanzu kam, Allah na tuba ka yafe na, astaghfirullah. Cinnaka, kuna sallah da mutum, idan cinnaka ta ciji mutum za ga ya fara kunce wando ya fita a guje a masallaci. Eh, in aka sami mai imani shine wanda zai tsaya ta karkadewa, ya dame ku yan sauya ta karkadewa, kuma ya hana ku nutsuwa, shi ma ya ƙi nutsuwa. Amma na ga wani bawan Allah da imaninsa a irin wannan zamanin, imaninsa yana da yawa gaskiya. Bara idan aka yi amfanin gona ba ana yin tuma da gayya ba, an yi kwanan nan ma ba. To muna sallah asubahi, ka suna biyo haske da asuba, suka shigo masallaci. Masallacin sai kowa dai a sallar gaskiya a rikici aka yi ta, dan limamin ma da ya ga cewa kuna mabinan cinnaka ta mai cizo kamar huɗu ko biyar, a raka'a ta biyu na farko ya karanta ya ayyul muzammil, raka'a ta biyu sai ya karanta qul ya ayyul kafiruna. Ana gama sallah ya tashi ya tsaya ya fara zazzage zazzage. To amma ya ga samu wani bawan Allah, wallahi ana sallan nan sai da aka gama sallar gaba ɗaya ya tashi da ya fara zage guda huɗu suka sako. Yace yana ji yana sallan nan bai zazzage ba, sun mai cizo ya fi 14. Di yana sallah kawai idan ya ji ɗal sai ya basar, in ya ji ɗal sai ci bai sallah. Da gama sallar sai tashi ya zazzage. Da ake magana wani ya ce ai ni cizo uku suka mun, wani ya ce ai ni biyu mun, ya ce ikon Allah, ya ce shi da ya riga 14 suka masa. Eh, amma dai ya jure ya ƙara shi sallar dai haka. Amma dai ta inda limamin ya burge shi da ya ɗauki sura gaje a raka'a ta biyu, dan shi ma in ba haka ba kome zai iya faruwa daga nan ba, kome zai iya faruwa. Eh, to kaga yanzu wannan ai kaga jarumi ne ai. To balatana a ce mutumin da kunama a zamanin yana sallah za ta harbe shi ya ci gaba da sallah, maciji ya sare ka ci gaba da sallah. Wani bawan Allah ya ce da kunama ta harbe shi ya ce wallahi ɗauka garwashi aka ɗora masa a wajen. Shi haka yake ba? Eh, inda ban taɓa sani ba, to Allah ya sa ka dai ƙara harbin ka. Mu gwada rabin baka Allah ya sa harbe mu. Wallahi ya ce ya ɗauka maciji, ya ɗauka wallahi garwashi aka ɗora masa a wajen. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kashe baƙaƙe biyu. Al-aswadain su ne al-aqrab wal hayya, su ne baƙaƙe guda biyu, kunama da maciji. Mazala ya ce duk inda ka gansu fil hil wal haram, ko kana da harami a jikinka ma a cikin farfajiyar harami, manzo ya ce ka kashe su kawai, an baka dama, saboda fasikai ne, cutarwa suke yi. To wasu malamai suna ganin cewa kuma koda kawai takalmi ka ɗauka ka buga kunama sai ta mutu, aikin da kai a sallah idan kankani ne, su suna ganin sallar ka ta ɓaci. Shi kaga mai halari ya ba da sharaɗin cewa sai aikin ya zama da yawa, ai sai ya zama da yawa sannan sallah take ɓaci, ko kuma ka kaucewa alƙibla. To su kuma wasu malamai suna ganin a'a, matuƙar kayi wani aiki na kashe kunama ko kashe maciji sallah ta ɓaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fi salati la shughlan. Ita karan kanta sallah tana da ayyuka irin nata daga kabbara har zuwa sallama, ba a yadda ka yi wani abu sabanin ayyukan da ke cikin sallah ba. To amma wannan magana ce mai rauni a wajen malamai, saboda manzon Allah ne ya ce a kashe baƙaƙe guda biyu, kunama da maciji, a kashe su fil hilli wal haram. Da haka ya halatta ka kashe kunama, ya halatta ka kashe maciji ko da kana cikin sallah, matuƙar aikace aikacen ba su yawa ba. To yi zan yi. Babu dukkan wani malamai suka ce dukkan hawamul ardil masmum, dukkan dabbobin da suke rayuwa a ban ƙasa almasmuma wadda suna da guba, za su cutar da kai, za su hana ka nutsuwa. Idan kana sallan ma suka yi shawagi a kusa da kai, za ka samu nutsuwa.
Za su maka illa, an baka dama ka kashe su, matuƙar aikinka ba zai yawa ba. Sannan malamai suka ce shi aiki mai yawan da zai bada sallah, ba mu da wani ma'auni a musulunci wanda za a ce aiki idan ya kai bugu 5, bugu 10, sallah ta. Suka ce duk abin da al'adar ku idan ka yi abu kaza a sallah za a ce kai wane ya aiki da yawa a cikin sallah, to sai ya kai wannan matakin sallah take ɓaci. Amma dukkan abin da a al'adar mutanen waje in sun yawa ba za a ce kai sallah wannan abu wannan a bai aiki dai a sallah ba, ci gaba da sallah ka sallah ka tayi. Kana sallah kunama ta zo ka dinga bubbugunta, sai aka ce kai wani aikin ka sallah gaskiya wajen kashe kunaman nan kana sallah fa aikin ka yayi yawa, to sallah ta ɓaci. Mun gane? Amma kana sallah sai ka kashe kunama, sai baka ji an ce kai wani ya kashe kunama cikin Allah, kuma bai wani aiki da yawa a sallah ba fa, maciji kato ya kashe ba, kuma ba tare da wani aiki da yawa a cikin sallar ba, sallar ka ta yi. Aiki da yawan yana koma ne zuwa ga urufin mutane, al'adar mutane da ke waje, su ne ma'auni a nan. Malam sai ya ce wa man shakka hal huwa fil witri, mutumin da ya shakka shin wai yanzu a wutri yake, aw fi thaniyati shaf'i, ko kuma yana cikin raka'a biyun shafa'i ne. Ni ne yanzu ana yin shafa'i da wutri raka'a uku ba, shafa'i raka'a biyu, wutri raka'a nawa? Ɗaya. To yanzu ina cikin sallah kawai ta nafila, na yi sallar isha'i na a masallaci, na zo gida zan shafa'i da wutri, kawai sai na rikici. Shin wai yanzu wannan raka'a da nake ciki a yanzun nan ta wuce, yanzu wutiri nake yi ne ko kuma raka'a ta biyu shafa'i nake yanzu, wannan wacce ce? Gani dai a tsaye amma na manta wani hali nake ciki. In ba ku manta ba, mun irin wannan kesin a baya. Mutum yana sallah, muka ce a sallah mai raka'a huɗu, kawai sai rikici ya gagara gane yanzu wannan raka'ar ta ukun azahar ce ko ta hudun azahar ce. Kun tuna mun yi karatun a baya ai, muka ce dai yana da zato mai rinjaye cewa raka'a ta uku ce, to ya gina a kai ya ƙara shi sallarsa, ya yi sujada ba da salam. Idan bai rinjayar da ɓangare ɗaya ba, tsakanin uku da hudun bai rinjayar da guda ɗaya ba, kawai ɗauki wacce ce kaɗan, raka'a nawa ce kaɗan? Uku ba, to ya gina sallarsa a kanta, in ya gama sai sujada qabla salam. Haka muka ce ba, inda kake da yaƙini kai ba da salam, inda baka da yaƙini kai qabla salam. To irin wannan phenomenon ɗin zaka yi applying a nan ma. Ni ne yanzu ina cikin shafai da wutiri na, kawai sai na rikici. Yanzu wannan raka'a da nake tsayen nan, wai wutiri nake yi ne ko kuma a'a raka'a ta biyun shafa'i ce, wacce ce? Kun gane? Malik ta ja'alaha thaniyata shafi'i, to ka maida wannan ta koma raka'a ta biyun shafa'i. Wa sujada ba'da salami, idan ka gama raka'a biyun, dama shafa'i raka'a biyu ne ai ba, to idan na yi raka'a biyun shafa'i na na yi sallama, sai na sujada ba'da salam, thumma autara, sannan sai na tashi na yi wuturi. Kun gano sannan? Me yasa ma dai faɗa haka? Kaga in yanzu a ɗazun da na tsammanin ina raka'a ta biyun, ina na rikice tsakanin wuturi ne ko raka'a biyun shafa'i ne. Malai ce mai da kuma raka'a biyu, raka'a ta biyun shafa'i ba? To idan kana cikin wuturi ne kuma, in ashe dama kana cikin wuturi ne, kun gano sanan? Daidai yake da kenan na yi raka'a nawa? Uku ba? Tunda ka gane ba lalau, ku fahimce ni. Yanzu ina tsaye a wannan mataki sai na rikici, zan yi shafa'i na raka'a biyu, wuturi raka'a nawa? Duka nawa ne? To shikenan, kawai sai na rikici. Kai yanzu a wannan din wuturi nake yi ne ko raka'a na biyun shafa'i nake ne, wanne ne? Sai na rikici, na kasa tabbatar da abu ɗaya. Malam sai ce to in maida wannan raka'ar wannan din ta koma raka'a ta biyun shafa'i. Ka fahimce ni? Ta koma raka'a ta biyun shafa'i. Idan na maida ta koma raka'a ta biyun shafa'i, kaga yanzu kenan in na gama ta zan yi me? Tahiya ba? Nayi sallama. To sai malam ya ce sai ne sujada ba'da salam. In ji sujada ba'da salam. Kun tuna? Wa sajada ba'da salami. Ni sujada ba'da salam. Abinda malam yake so ya faɗa maka a nan shine, in yanzu a wannan raka'a da yanzu ka maida ta ta koma biyun ta biyun shafa'i, alhali kuma kana cikin wuturi ne, ai zai iya faruwa da kai. Alhali ina cikin wuturi ne, balalau, ina cikin wuturi ne, ko fahimce ni? Yanzu kenan na yi raka'a nawa? Uku ba? Shafa'i biyu, wuturi nawa?
Ɗaya. Amma ka kula yanzu na maida wannan wutirin ta koma biyun, to yanzu na raka'a uku kina yi. To yanzu wannan sujada guda biyu da zan yi ba da salam, Allah zai karɓe su a matsayin raka'a guda, sai su koma raka'a huɗu. Raka'a huɗu kuma shafa'i ne ko wutiri ne? Shafa'i ne. To shine Hausar sun ma autar sai kai wutirin ka. Ya amun bayani tun ya kisin yake.
Malam, kesin shi ne.
Eh.
Ka yi shakka za ka yi shafa'i da wuturi.
Eh.
Shafa'i raka'a biyu, wuturi raka'a ɗaya.
Yawwa.
Sai kai shafa'i raka'a na biyu.
Mumtaz.
Kana garin yin wuturi ya ka rikice.
Yawwa.
Sai kana tunanin a'a.
A'a, ba garin wutiri ba ne rikici.
Kana shafa'i.
Kai dai kana so kai shafa'i da wutiri, ka zo wani mataki sai ka rikice. Yawwa.
Ka rikice.
Yawwa.
Sai kana tunanin wannan wuturi kake yi ne ko shafa'i ne.
Yawwa. Yawwa.
Sai tunanin ka ya ga ya gagara ya zai.
Barakallahu.
Shafa'i na raka'a biyu kuma tunanin ka.
A malam ya ce ka maida ni. Ba tunanin ka ba ne, in kana da tunani ai kana da abin da ka rinjaye. Yawwa.
Abin da ya zo ma kanka.
Ka maida shi ya koma raka'a na biyu shafa'i. Yawwa.
Sai kai ta yadda kai sallama. Za ka yi ba da salam.
Yawwa.
Sai ka tuna a shiraka na.
A'a, baka gane me na faɗa ba kai tun ɗazu. Da kake cewa an gane da shi kai baka gane ba. Wa ya fahimci abin daidai? Bismillah. Ka yanzu ka ji. Za ka gane me muke faɗa yanzu.
Idan ka zo za ka shafa.
Yawwa.
Sai ka samu ruwa ce ka rubuta a ciki. To idan malam sai ce ka dawo ka mai da shi raka na kamar da shi biyu kuma na biyun shafa. To idan ka yi bayan ka yi sallama sai ka yi ba da sallama. Idan ka yi ba da sallama sai ka tafi yadda mutum sai ka ce wa Allah zai karɓa wancan ba da sallama a matsayin raka idan ka yi mutum, idan kuma ba ka yi ba shi ke sai ka yi mutum.
Ya ƙoƙarta. Ka fahimci abin very simple. Misali, Allahu Akbar, a wannan matakin nawa yanzu, a nan ina shafai da wuturi amma kawai sai na rikici. Ku fahimce ni? Kawai sai na rikici. A nan na rikici. Da na rikici a nan, ni dai na san wannan sallar da nake yi yanzu a gida, na san na yi sallar isha a masallaci. Wace sallah ake a gida? To shikenan. Kullum na saba ina shafa'i da wuturi. Ina cikin wani mataki na shafa'i da wuturi na, kawai sai na rikici. Na san dai ba raka'ar farko nake ta shafa'i na ba. Wannan in I am very clear. Dan na san akwai abin da na yi a baya. Automatically I know. Na san akwai abin da na yi a baya. Kaga abin da yanzu yake kaina, tunda na san ina da raka'a ɗaya standby. A nan na samu matsala, a wannan tsayuwan na samu matsala. Muƙaddara ma ɗagowar ka ne kawai ta rikita ka. Kawai na san na yi wani abu na ɗago. To shi wannan ɗagowar da na tsaya yanzu, ɗago wannan in daga sujjada na ɗago, kenan ina wani mataki ne yanzu wannan tsayuwar? Na biyun wuturi. Kun yarda? Ai na biyun wuturi, na biyun shafa'i ne. Yawa, raka'a na biyun shafa'i shine zan ɗago daga sujjada ai. Idan kuma daga sallama ne na miƙe ne kabbara, yanzu wannan wace raka'a nake? Wuturi ba? Waye bai gane wannan ba? Ba fa? Ka gane wannan? Nan ɗin ma ba gane ba? Na shiga 20. Shafa'i raka'a nawa ake yi? Ai sallama ba? Sai a tashi ayi wuturi nawa? Raka'a ɗaya. Lokacin da yanzu na ɗago zan shiga, zan tsaya in yi karatu. Sai nake da yaƙinin cewa ɗago wannan nawa a bayan sujjada ne na miƙe. Yanzu wannan raka'ar wace raka'a nake? Na biyu shafa'i ba? Kowa ya yarda? To na gode Allah. Amma ɗagowar da na yi sai nake da yaƙinin cewa a wannan ɗagowar tawa na ma sake kabbarar harama. A bayan na yi wasu ayyuka a baya, yanzu ke na gama me? Yanzu wannan me nake yi? Kaga ban da damuwa ai. Ina akwai matsala? To ba wannan ba ne case ɗin duka. Kawai na hakan ya subhanallah. Hakan da na yi kawai a wannan matakin nawa ne. Afwan. A wannan ba na ɗago ba?
Wannan ɗagowar da na yi ne sai ta rikita ni. To wane mataki nake ne? Ɗagowar ne yanzu wannan hakan da na yi kabbara harama ne na wuce na shiga wuturi, ko kuma a da na yi sujadan raka'a na farko na shafa'ina ne na miƙe, duk ba na kabbara ba a nan na rikici, ban iya na san me nake, wani hali nake ciki ba yanzu a nan, sai na fara karatu. To sai malam ya ce abin da za ka yi, ka mai da wannan raka'a da yanzu ta rikice maka ɗin ta koma raka'a ta biyun shafa'i. Simple? In ka maida ta yanzu kenan sai in ci abin na yi a baya raka'a nawa ne a baya? Barakallahu fik, na me? Na shafa'i ba? Yanzu zan kawo raka'a na biyun shafa'i, sai yanzu na in yi tahiyya, sai in yi me? In na yi sallama sai na yi ba'da salam. In na yi ba'da salam sai na tashi sai na kawo me? Wutiri na. Inda me ya kawo ba'da salam din yanzu shine abin da na yi pointing out ɗazu. Abin da ya kawo ba'da salam din shine in yanzu in ɗazun, kar ku manta, in ɗazun raka'a biyu na yi daidai ne, dama shafa'in ne daidai ne, kaga kenan babu abin da ya sallata kina yi. Sai yasa aka ce na yi ba'da salam, kenan gyara ne a wajen sallah, dama sallar daidai ce. Sali ka fahimce ni, dama sallar daidai ce, tunda dama raka'a biyu ne daidai ne. Ke shi yasa ba a ce na yi kabli ba. In aka ce na yi kabli kaga an kawo wasu ayyuka a cikin sallar da baya ciki. Sai aka ce na yi ba'adi, ba'adi kuma dama ba gyara ne a wajen sallah ba, dama biyu na yi daidai ne, ba'adi shi yasa ne aka ce yi ba'adi. To muƙaddara wannan raka'ar da na maida ta raka'a na biyu shafa'i, barakallahu fik, ashe wutiri ce, ashe wutiri nake yi kinan, na yi shafa'i na raka'a nawa? Biyu a baya. Ita kuma wutiri dama ita mara ce ai ba. Yanzu ka hada in yanzu na maida ta ta koma ta biyun shafa'i, kaga kenan wutiri ce ai, amma na maida ta koma ta biyun shafa'i, yanzu wutiri ta rushe ba. Zaka iya cewa kenan na yi shafa'i biyu da wani shafa'i ɗaya. Kun yarda? Ai ko babu shafa'i ɗaya ai shafa'i dole sai ta zama nawa? To yaushe yasa aka ce na yi ba'ada salam? Yanzu wancan biyun sun tafi, wannan ba'adin da zan ƙara Allah sai ya karɓan min ita a matsayin raka'a guda, sai ya haɗa min da wannan wutirin tawa da ta rikita na maida ta shafa'i, sai su koma su ma sun koma shafa'i. Kenan na yi shafa'i raka'a nawa? Hudu. Barakallahu fikum. Ana yin shafa'i raka'a huɗu ai, sai in tashi in yi me? To shine fa abin da nake ta faɗa ba. Ka fahimce ni yanzu? Yanzu ba idan Allah bai gane ba, in dai ba wanda bai gane ba sai dai ya zauna su kwana da balalo a masallaci ya koya mana, tunda shi a masallaci yake koya. Me suna? Fanima? Ngila? Ade, alhamdulillah. Baba Saliu ba? To in wani bai gane ba nan, to sai dai kuma to shine abin da malai yake faɗa. Na'am.
Wannan ɗan wanda bai iya shi ba, wanda ya
Wanda bai yi mai ba?
Bai iya wannan da ka karanta da mai Kwanto a cikin shafa'i da Bai san inda yake ba.
Shine zai yake koya. Eh. Eh.
Kuma bai iya wannan gyara da ya zo ba da salamu.
Shine amfanin zuwa karatu.
Kuma ba wani alternative?
Ah, shi gyara shine alternative din.
Ba wani otherwise?
Abin da jahilcinsa zai faɗa masa shine ya rusa gaba ɗaya ko daga fari.
Yawa.
Shi yasa nace jahilcinsa ba iliminsa ba, ilimin shi ne wannan. Allah ya sa mun dace. Malam sai ya ce man takallama baina shaf'i wal watri, duka mutumin da ya magana tsakanin ya gama shafa'i raka'a biyu yayi sallama, zai tashi ya wuturi ba, kaga zai tashi da kabbara, sai ya magana sahiyan da mantuwa da rafkanuwa, falashi alaihi, inda rafkanuwa ce ta sa yayi magana babu komai. Wa in kana amin, inda gangan ne yayi magana tsakanin shafa'i da wuturi, kuriha, an kyamatan masa abin da yi, amma dai shafa'i da wuturi sun yi, wala shi alaihi, babu komai a kansa. Wannan magana na cewa an kyamatar da yin magana tsakanin shafa'i da wuturi magana ce mai rauni a wajen malamai, har su yi malaman malikiyan ma. An gane? Magana ce mai rauni ƙwarai da gaske, magana ce tana cikin Mudawwanatul Kubra na Ibn al-Qasim, amma sauran malaman malikiya sun ma kiyarda da ita saboda ta saba wa hadisi sukutum. Akwai hadisin Abdullahi dan Umar Da yake cewa daga Nafi' zuwa ga Abdullahi dan Umar, yake cewa Abdullahi dan Umar ji Nafi'u yakan yi sallama daga raka'a biyunsa na shafa'i, sai yayi umarni da ayi masa wasu aika. In yayi misali shafa'insa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya ce Sale dala idan ka tashi ka zuba mu ruwa a buta, ina da uzuri in na gama sallan nan, sai ya tashi yayi wuturinsa. In dai Abdullahi dan Umar yana yi, to kaga ba za a ce kuma ya zama abin kyama ba ko an gane. Umar dan Khattab da kanshi shi ma haka. Akwai lokacin da ana halin bulaguro, sai Umar dan Khattab yayi shafa'i. Da ya shafa'i sai ya ce wani bawansa, kai tashi ka sa min sirdina akan dokina, dan daga na yi wuturin nan tafiya za mu yi. Sai yayi wuturin sa. Yanzu ka gane Sayyidina Umar shi ma yayi magana tsakanin shafa'i da wuturi. Da haka yin magana tsakanin shafa'i da wuturi ba laifi ba ne, babu wani abin kyama a cikin su, ba abin matsala ba ne. Malam sai ya ce wal masbuqu, shi masabuki shine wanda wani ɓangaren sallah ya ƙwace masa. Mutum bai zama masabuki sai raka'a ta ƙwace mara. Idan yanzu limamin ka yayi karatun Fatiha baka nan, yana cikin sura, ko yayi Fatiha da sura duk baka nan, amma ka same shi a ruku'u, kun yi ruku'u tare, kai ba masabuki ba ne. Ba a kiran mutum masabuki sai masbuki sai wadda raka'a ɗaya zuwa sama ta ƙwace mai a sallah. To a nan shi ne malik cewa wal masbuqu, shi masbuki in adraka mal imami aqalla min raka'atin, idan ya samu wani abu da limamin sa ƙasa da raka'a guda, bai samu raka'a guda ba tare da limami kenan, ya samu ƙasa da raka'a guda kenan, bai samu ko raka'a limami ba. Kun ga sanan ya samu limamin sa ya dago daga ruku'u na raka'a ta hudun ƙarshe, yanzu ba sai sujada ba. Yanzu limami ya samu raka'a limami? Bai samu ba, tunda bai samu ruku'u tare da liman ba kenan, bai samu ko raka'a limami ba. To yanzu a nan fala yasjudu ma la qabliyan wala ba'diyan. In shi limamin matsala ta same shi a sallah kamun ka shigo, qabli ta kama shi ko ba da ta kama shi, kai ba ruwanka. To me hada ka da shi tunda baka samu raka'a kuɗi da shi ba? Babu ruwanka. Qablin sa can matsalar sa. Lokacin da zai yi qabli amma ka zo ka bi shi, kar ku manta, ka zo ka bi shi, ka same shi a sujjada, sai ka zauna kuka yi sujjada da shi, ko kuma ka same shi a tahiyya, ko ya dago daga ruku'u ka bi shi daga nan kuka yi sujjada tare, kuka warware sujjada tare, yayi tahiyya. Tahiyyan nan sai kake jira haga me zai yi. Kaga kai za ka yi tsammanin ko dai ya tashi ko dai yayi, kawai sai ka ga limamin ka ya tafi zai yi sujjada. Yanzu me yake nuna maka kenan? Zai yi mene? To kai babu ruwanka, tunda ba a qabla salam a tahiyyar farko ai. To kai sai ka zauna, yayi qablin sa, ya dago, ya sake, ya dago, in yayi sallama sai ka miƙe kai sallar ka, babu komai a kanka. Qablin ba za ka bi shi ba. Mun gano sannan? Saboda kai baka cikin case din sallarsa dan baka samu raka'a da shi ba. Wala ba adiyan. Hakan nan ashe ba ta samu limamin ka, sai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai dama ai akwai sallah a gaban ka ko? Kawai sai ga limamin ka ya ce Allahu akbar ya tafi. To babu ruwanka, ba za ka bi shi ba. Ka tashi kai sallar ka, kai sallama ka, babu ba'adin da za ka yi, tunda dama matsalar sa ba ta shafe ka ba dan baka samu raka'a guda tare da shi ba. Fa in sajada, in ka kuskura ka bi limamin ka a nan a inda baka samu raka'a ɗaya da shi ba, ka bi shi kuka yi qabli ko ka bi shi kuka yi ba'adi, batalar salatu, sallar ka ta ɓaci. Wa in adraka raka'atan kamilatan, idan kuma ka samu raka'a cikakkiya tare da limami, kenan ka samu ruku'u na sujada na raka'ar ƙarshe da shi, raka'a ta huɗu, an yi ruku'u da kai, an yi sujada da kai, an yi sujada da kai, sai limami sallama. Yanzu a nan ba ka samu raka'a guda tare da shi ba, raka'a nawa zaka ciko? Uku ba? To yanzu a nan maliki aw akthara, ko sama da raka'a ɗaya, ka samu raka'a biyu da shi ko ka samu raka'a uku, sajada ma'ahul qabliya, to za ka yi sujada qabli tare da limamin ka. Tunda yanzu case ɗin limami ya zama case ɗinka, za ku yi qabli tare. Wa akhara al-ba'di, amma idan limamin ka ba'adi ce ta same shi, ba'adi ai sai yayi sallama zai yi ta ba? Idan ya assalamu alaikum, assalamu alaikum, shi zai yi ba'adi ai. To kai kuma ba'adin ai baka gama sallar ka ba, ita ko ba'adi ana su makashin sallah ce, ya za ka yi? Wa akhara al-ba'di, kai sai ka jinkirta ka ba'adin hatta yutimma salatu, har sai ya cika sallarsa. Fa yasjudu ba'da salamihi, sai ya sujada ba'adinsa shi ma mun kenan.
Fa in sajada ma al-imami amidan, inda gangan ka bi liman kuka yi ba'adi da gangan, batalar salatu, sallar ka ta ɓaci anan ma. Saboda ita ba'adi gurbin ta shine ƙarshen sallah. Kai kuma yanzu sai ka zo ka saka ba'adi tsakanin, misali raka'a biyu ka samu, nawa ne akan kai rage? Biyu. To yanzu sai kai raka'a biyu, sai kai sujjada guda biyu da gangan a tsakanin raka'a biyu, ka ƙara kawo wata raka'a biyu. Malace ka kawo wani abin da baya cikin sallah, wannan abin da ka kawo da gangan ya ɓata ma sallar duka. Wa in kana sahiyan, malace idan kuma rafkanwa kai, rafkanwa kai, ka san cewa ba a ba'adi sai an gama sallah, rafkanwa kai, to yanzu ya za a yi? Sajida ba'da salam. Yanzu to wani ba'adi ya ƙara kama ka yi. Dama akwai ba'adin da limami ya jawo maka, ba'adin nawa kanka? Ɗaya. Ga kuma taka da ka zo yanzu kai rafkanuwa ka sake yin ba'adi tare da liman, yanzu ba'adi nawa kanka? To amma mun faɗa a baya cewa idan ba'adi ba'adi suka hau kan mutum guda biyu, zai yi ba'adi nawa ne? Ɗaya. Idan ƙabli ƙabli guda biyu suka hau kan mutum, nawa zai yi? Idan ƙabli da ba'adi suka haɗu, me zai yi? Ƙabli. Mun karatun na a baya. Baka nan muka yi ko? Muka ce ba'adi biyu tana kuma ba'adi ɗaya ne. Ƙabli biyu akan kai gari tana kuma ƙabli ɗaya ne. Ƙabli da ba'adi tana kuma ƙabli ne. Shi yasa muka ce wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, haka muka ce. Malam sai ya ce wa in sahal masbuqu ba'da salamil imami, ya wa idza sahal masbuqu yana ku to ba damu. Wa idza sahal masbuqu ba'da salamil imami, idan masabuki amma murki kai ne limami na sallah, ina ana jan sallah, sai aka yi raka'a biyu bana nan a sallar isha'i, sauran raka'a nawa? Limami na mun yi raka'a biyu tare da shi na ƙarshe ba, yayi sallama ya bar ni, zan cika to nawa? Biyu. To shine malai cewa in sahal masbuqu, idan masabuki a cikato sallar da ta ƙwace masa, yanzu garin cikatowa sai ya matsala ta same shi na qabli ko na ba'adi. Kuma mace ni garin cika sallata sai qabli ta kama ni, garin cika sallata sai ba'adi ta kama ni. Muƙaddara, bari mu ba mu misali. Raka'a ɗaya na samu a sallar la'asar tare da liman, raka'a ɗaya na samu, rawa nawa ya rage mun? Ideally abin da zan yi shine zan yi raka'a ɗaya Fatiha da sura, sai zo na yi me? Tahiya. Sai na miƙe na kawo raka'a biyu Fatiha Fatiha, haka ne? To yanzu da limami na yi sallama, da na tashi sai na raka'a uku a jere duka, na bar me? Me a kaina? Qabli salam ba? To shine ma dai idan masabuki yayi rafkanuwa a biyan bashin sallarsa, fa huwa kal musalli wahdahu. Yanzu magana cewa, magana da muka yi ɗazu na cewa al-imamu damin, limami yana ɗauke maka rigima cikin sallarka, tunda kun rabu da limamin ba zai ɗauke ma rigima, don kun rabu, rigima ka tana kanka. Yanzu kabarin nan sai ka yi ta. Idan ba ce ta kama ka, to sai ka yi ta. Amma in a ce kana bin bayan limami ne, kabli ta kama ka ko ba ta kama ka, liman ya riga ya ɗauke maka. Amma idan garin cika sallah ta kama ka, to za ka yi abinka. Hassan, me damuwar? Wa idza tarattaba ala al-masbuqi ba'diyyun min jihati imamihi, idan amma ba'adi ta kama masbuqi ta ɓangaren limaminsa, asali limamin da na bi sallah dama akwai ba'adi a kansa, kuma na samu raka'a da ta kai ɗaya, biyu, uku da limamin. Ai mun faɗi cewa ni ma ba'adin ta shafe ni, amma ba zan yi ta ba sai na gama sallah ta gaba ɗaya zan yi ta ba. Yanzu kaga limami ta biyo ni ta ɓangaren limami na, akwai ba'adi a kaina ta ɓangaren liman. Ku riƙe wannan, ba'adi ta biyo ni ta ɓangaren liman. Wa qabli min jihati nafsihi, ni kuma ta ɓangaren biyan bashin sallah ta sai qabli ta kama ni. Abu nawa a kaina? Ba'adi ta ɓangaren qabli ta ɓangaren. Yanzu kaga qabli da ba'adi sun haɗu ba, ajzahul qabliyu, qabli kawai zai yi. Mun faɗa ai, wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. Muka ce idan ba'adi da qabli suka haɗu, to yanzu qabli za ka yi kawai, shikenan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala.